Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 23. Numfashi ta sauke tana jin daɗin kulawar da yake bata, wadda za ta ce bayan ita kulawar sosai da yake bata babu sauran wasa da sakewa tsakaninta da shi. Daga biyayya sai kulawa sai bin umarninta. So take ɗanta ya yi dariya ya yi walwala. Mufida ce sanyin idaniyarta da take ɗebe mata kewar Aƙil ɗin. Take mata wasa da hayaniya da dariya da duk wani rawar kai da walwala. Sai Bilkisu da take zuba nata rayuwar yadda take so a gidan ita ma. Addu'arta da roƙonta da take yawaita sadaka da ciyar da mabuƙata shi ne, Allah ya kawo sauyi mai tsarki da tsafta a rayuwar Aƙil Asad ɗin. Allah ya kawo lokacin da za ta ga ɗanta cikin farin ciki. Kuma kullum addu'arta da sadakar da take yi akan addu'a biyu ne. Bayan kawo farin ciki rayuwar ɗanta, ɗayar ita ce Allah ya cire Zainab da 'yarta kwata-kwata daga zuciyarsa, saboda su ne ƙuncin da yake cin rayuwar ɗanta. Ba ta fata ko a mafarki ko wata mai suna Zainab ta sake shigowa rayuwar Aƙil Asad ɗinta, don ita tuni ta goge sunan daga kowane fanni na rayuwarta. Kamar yadda Zainab ta yi mata alƙawarin ko mai sunanta ba za ta kuma ambata da bakinta ba, haka ita ma ta yi wa kanta da rayuwarta alƙawarin ko mai suna Zainab ba za ta kuma alaƙa da shi ba a rayuwarta har abada. A gurin Umman ya ci abinci tare da ita a dining, suna ɗan magana har ya gama ya miƙe. Bayan ya goge bakinsa da tissue ya bar sashin gabaki ɗaya. Yana isa babban part ɗinsa da ya fi ko'ina girma a gidan, ya nufi master bedroom ɗinsa. Kai tsaye yana ɓalle maɓallan rigarsa. Yana gama zare rigar ya ko ɗaga shi sai dogon wandon suit ɗin lafiyayya. Lafiyayyiyar fatarsa mai ɗaukar hankali ta bayyana. Tare da faffaɗan ƙirjinsa da ya sa Bilkisu da ta shigo ɗakin kai tsaye jin wata sabuwar tsumammiyar ƙaunarsa na rufe ta ko'ina. Motsinta ya sa shi juyowa ya kalle ta, tare da mai da hankalinsa gurin nufar hanyar toilet ɗinsa mai tsananin girma. Ta san abin da ya sa ya yi mata kallo ɗaya kuma bai ce mata komai ba, wato shigowa kai tsaye ba sallama kamar yadda Musulunci ya ba da umarni. Ajiyar zuciya ta sauke tana juyawa, don kuma ko mene ne ita sam ba ta jin haushi, kuma ba ta taɓa jin haushi ba, a duk abin da yake faruwa da rayuwar auren nasu. Tunda dai shi ɗin mallakinta ne kuma ba ya nuna mata ƙi. Haka ma yana tattalinta tare da ba ta kulawa da ƙauna. Wanka ya yi ya fito ɗaure da brown towel mai ɗan girma. Jikinsa na tsiyayar ruwan wanka da ke tsiyayar santsi a fatarsa. Cikin navy blue plain tsadadden yadin manya ya fito. Ƙamshinsa na tashi a hankali. Ya nufi ɗayan gidansa da yake ganin baƙi a can, tare da karatunsa. Ko da ya isa Hayatu na gidan na jiransa, don haka sallar magariba suka fara yi a babban masallacin da ya gina, haɗe da gidan nasa a gefe ɗaya. Suna gamawa suka dawo ciki. Suka zauna lafiyayyen falonsa. Ya kalli Hayatu ɗin da idanuwansa a natse yana sauraron bayanin da yake masa a kan su Nafi da Bilkisu ne suka shigar da ƙarar Idon Naira saboda auren 'yarta ɗaya da zai yi. Kallonsa Aƙil Asad ɗin yake yi, idanuwansa na ɗan bayyanar da mamakin duka bayanan abubuwan da suke faruwa ɗin. Shiru ya yi, dukkaninsu sun aikata abubuwa ne da bai taɓa tunanin za su aikata ɗin ba. Me ya haɗa Hayatu ɗin da aure a irin wannan gidan? Su kuma matan mene ne ya kai su shiga irin wannan maganar ta waɗanda rayuwarsu kwata-kwata babu abin daɗin faɗa a ciki? Babban abin mamakin shi ne, ta yadda Hayatu da girmansa da mutuncinsa zai iya ɗaga hankali haka a kan mace irin wannan, har da rabuwa da iyalinsa a kan hakan. Har kusan dare sosai suna tare suna tattaunawa, wanda kusan duka mamaki ne da damuwa ma sosai Aƙil Asad ɗin ya shiga a kan ɗan uwan nasa, game da wannan masifar da ta shigo rayuwarsa. Yana dawowa gida bai nuna wa Bilkisu ya san komai a kan lamarin ba, kamar yadda ba ta faɗa masa shigarta sha'ani irin wannan ba da mutuncinta, har su iya shiga lamarin waɗanda mutuncinsu ko'ina ba a faɗa da kyau, sai dai fatar shiriya yake musu kawai. Washegari a gidan SSG da rikici sosai aka tashi, wanda ya ja Hayatu ɗin ya yi wa Nafi saki ɗaya. Hakan ya kawo damuwa sosai da tashin hankula a tsakanin ahalin Umma ma. Sai a lokacin ta san abin da yake faruwa. Take ta shiga mamaki da tashin hankalin me ya kai Hayatu hulɗa da irin waɗannan mutanen. Ga shi nan sun zamo mummunan masifa a rayuwar familinsa, sun raba sa da matarsa.
Ƙarfe 10 Aƙil Asad ya bar ofis ɗinsa, direbansa ya ja sa zuwa inda za a yi mitin ɗin alƙalai da manyan malaman tare da lauyoyin Idon Naira da lauyoyin Musulunci. Yana buƙatar shiga wannan lamarin dole, ko bai so ba, saboda kawo sulhu da ƙarshen matsalar gida da rayuwar ɗan uwansa, amininsa Hayat. Saboda a yanda ƙauna mai ƙarfi da kusancinsu yake da shi, ba zai bari gidansa ya lalace ya tarwatse ba a kan wannan masifaffiyar ƙaddarar da ta shigo rayuwarsa. Jin isowarsa ya sa aka dakata da komai aka jira sa, yana isowa aka tarbo sa cikin wani farin soft tsadadden yadi. Yana isa ko ƙarasawa ciki bai yi ba, lafiyayyiyar motar Hajiya Zainab ta iso gurin tare da motar Uncle Lulu da lauyoyinta biyu. Sanye take cikin purple and pink lace da yake kwance da nauyi sabida tsadarsa. Mayafin jikinta zuwa handbag da takalmin ƙafarta, babu wanda ba manyan kuɗi ne suka saye sa ba. Kyanta kuwa kamar yadda aka san ta yana nan, shi ya sa su ma malaman suke ɗauke kallonsu daga gare ta don kauce wa iskar shaiɗan. Shi kansa Uncle Lulu kana ganinsa ka san Naira ta zauna, ta kwanta a rayuwarsu. Don haka kai tsaye suka ƙarasa ofis ɗin da ake jiransu. Hankali kwance ba alamar damuwa. Lauyanta ne a gaba kafin ita da Uncle Lulu a baya suka shiga. Gurin da za su zauna aka nuna musu, suka zauna gefe ɗaya tare da lauyoyinsu. Ajiye jakarta ta yi a gefenta, tare da fuskantar jama'ar da ke babban ofishin taron. Kai tsaye ta gaida su gajerar gaisuwa ba tare da ta tsaya ƙare musu kallo ba. Ta mai da hankalinta gurin sauraron bayanan da aka fara korowa na munanan laifuka da ɓarnar da ake da tabbacin tana aikatawa, kuma ake aikatawa a ƙarƙashinta. Ba ta son jan zance da ɓata wa juna da zaman sulhun lokaci, don haka kai tsaye babu ɓoyo ko shakka ta zayyano abubuwan da ake aikatawa da sunanta, waɗanda ta san ba ta da alaƙa ko hulɗa da su, ko bayanansu ba ta kawo ba, saboda ba ma yarda za a yi ba, don haka a tafi a hakan. Lauyanta ne ya karɓe zancen da fara ba da haƙuri da kuma godiyar yarda da sulhun da aka yi. Kallon Hajiya Zainab ɗin ya yi, wadda ita ma ta ɗago lokacin za ta yi magana. Idanuwanta suka sauka a kan fuskar da ta saka ta sarƙewa da yawun bakin da za ta yi magana da shi. Tari mai ƙarfi ne ya rufe ta, hannuwanta na ɗaukar rawa a hankali. Cikin kulawa da mamakin abin da ya same ta Uncle Lulu ya kalle ta, yana ɗan tasowa da bayansa da ke jingine jikin kujerar da yake kai. A hankali ya ce, "'Yar uwa, yaya dai, are you okay?" Kasa magana ta yi saboda tsananin da tarin ya ƙara sosai. Take idanuwanta suka fara ja, ta dafa ƙirjinta tana yi. Da sauri Barista Salahuddin ya leƙa waje ya ce Salis ya kawo mata ruwa da sauri. Ko a wane masifaffen hali take na ɗimuwa ko ciwo ko hauka, ba za ta taɓa kasa gane Aƙil Asadullahi ba. Komai girma da manyantar da zai yi da sauyawar da zai yi kuwa, ba za ta taɓa kasa gane sa ba. To amma mai ya kawo har da shi a wannan zaman? Ko ma mene ne ba ta da alaƙa ko wani haɗi da su, don haka babu amfanin ta bari ya ganta. Rawa zuciyarta da jikinta ke ɗauka, tare da wani irin sanyi na shekaru da ta daɗe ba ta ji ba. Rintsa idanuwanta ta yi cikin wani irin nauyi da zuciyarta ke sauka mai ƙarfi. Ba ta so ko buƙatar sake kallonsa, a yayin da take jin zuciyarta na bubbugawa da sauri da ƙarfi. Tsananta tarin ta yi, wanda ya haɗu da bugun zuciyarta da yake ƙarfi da sauri. Take ta fara neman fita hayyacinta. Da sauri Uncle Lulu ya kama ta suka miƙe, saboda dole zaman ya wargaje, saboda gabaki ɗaya ta fara fita hayyacinta. Idanuwanta tuni suka yi jajir, hannuwanta sai rawa suke yi. Kai tsaye aka miƙa wa lauyoyinta bayanan matsayar zancen da aka yi, wanda aka so karantawa gaban kowa a zaman, wanda take buƙatar saka hannun amincewa. Don haka tunda zaman ya lalace saboda zuwan tsautsayin, sai aka ba wa lauyoyinta daga baya ta karanta su ta saka hannu, ita da Lulu. Lauyoyinsu su dawo da shi a miƙa kotun, shi kenan. Aƙil Asad wanda ya kasa ɗagowa ya kalle su saboda ba halayyarsa ba ce yawan kallon, bare kuma ga mace irin wannan da ya ji ana faɗa. Yana da kiyaye ganinsa a kan abubuwan da kallonsu za su damu kansa da zuciyarsa. Shi ya sa duk abin da ya san bai da muhimmanci ko kuma zai taɓa masa natsuwar kansa ba ya kalla, saboda kauce wa damuwa da ciwon kai. Ko da Idon Naira ta yi nata bayanin kwata-kwata bai ɗago ba, haka ma jinsa ba sosai yake a kanta ba. Miƙewa suka yi, Lulu na gefenta.
Barista Salahuddin na ɗayan gefen da handbag ɗinta a hannunsa. Sai sannu suke jera mata tana dafe da ƙirjinta da ke zafi da nauyi, matuƙar gaske kamar zai faɗo. Tana gab da kaiwa ƙofar ficewa da ta matsu ta bar ɗakin, saboda yadda take ji. "Mami!" Ta ji natsatstsiyar muryarsa ta sauka a kan kunnuwan duka wanda yake ɗakin. Babu wanda ya juya ya kalle sa saboda tunanin waya yake yi. Ita kuma da ta san menene bata juyo ba ta wucewarta kai tsaye, ba tare da ta nuna alamar jin sunan ba. Motarta ta nufa har lokacin hannuwanta na ƙirjinta, kuma tarin ya sarƙi maƙoshinta sosai, ta yanda ko magana ba za ta iya ba. Kasa yarda da idanuwansa ya a lokacin da ya ɗago ya ga matar da ba ta da bambancin kamanni da maminsa. Bai san lokacin da bakinsa ya furta kalmar mamin ba, to amma mai ya sa ta dakata a lokacin da ya kira sunan, kafin daga baya ta wucewarta ba ta juyo ba. Miƙewa ya yi da sauri ya nufi ƙofar ya bi bayanta da sauri, kansa na ɗaukar wani irin zafi da juyawa. Yana gab da ƙarasawa jikin motarta, yana kallo ta ce a ja motar a wuce. Mami na ce wannan da gaske? Mami na ce nake gani? Dafa kansa ya yi da ya wani irin sarawa yana sake ɗaukar zafi. Motarsa ya nufa kai tsaye da direbansa har ya buɗe masa. Yana shiga cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Mu je ofis yanzun nan." Jan motar Rabi'u direba ya yi cikin ɗan speed, saboda ganin yadda mai gidan nasa yake kamar a zafafe. Wayarsa ya ɗaga ya saka kiran PA ɗinsa, kuma na hannun damarsa, Al'amin Tajuddin. Al'amin na ɗaukar wayar kai tsaye ya ce, "Ina son bayanan komai da hoton idon Naira yanzun nan." "Okay done sir," Al'amin ɗin ya ce yana janyo Apple Tab ɗinsa da ke gefensa, ya fara dubawa, kafin ya saka kiran wanda zai ba su sauran bayanan komai da ba zai samu a intanet ba. Aƙil Asad da ya gama fita ga baki ɗaya tunaninsa a kan lamarin da yake kamar ƙiftawar ido a mafarki a ce ya ga maminsa. Maminsa fa yake tunanin ya gani. Shi ga baki ɗaya baya ma kawo a matsayin da take ɗin, idan ma mamin tasa ce. Sam zancen wata karuwa ko karuwai ya fita kansa. Shi dai fata da buƙatun sanin ita ce ɗin ko kuwa. Motarsa na fakin cikin harabar babban gidansa ya fito, ya nufi sashin mahaifiyarsa. Kai tsaye kamar yadda ya saba duk ya dawo sai ya fara zuwa ya gaida ta. Yake isa nasa sashin, saboda ba lallai ta sake ganinsa ba sai gobe kuma. Daman a wuni kafin ya fita yake zuwa su gaisa, sai kuma idan ya dawo. Wayarsa ce ta yi ringin yana gab da isa falon ummansa. Ya ɗaga wayar cikin natsuwa. "Sir, na tura maka komai." Kashe wayar ya tare da buɗe saƙon. Hotonta yake son gani kawai kafin sauran bayanan. Yana saka ƙafarsa ta dama a falon Hajiya Maryama da ke zaune, ta zuba masa ido tana jiran shigowarsa. A daidai lokacin hoton Zainab ya buɗe fes a kan sikirin ɗin tsadaddiyar wayarsa. Cak ya tsaya ba tare da ya ƙarasa saka ƙafarsa cikin falon ba. Wayar ya zuba fararen idanuwansa da suka sauya take. Komai nasa tsayawa ya yi cak. Idanuwansa suna ƙara sauyawa. Kasa motsawa ya yi saboda gaɓoɓinsa da zuciyarsa da suka tsaya cak na wucin gadi. Kallonsa Hajiya Maryama take yi cike da mamaki. Tana ambatar sunanta ganin yadda ya kamar wanda ya ga matacce ya dawo duniya. Baya jin komai bare ya ji sunansa da Umman ke kira. Miƙewa tsaye ta cike da tsoron da ya cika zuciyarta, ita ma na ganinsa a wannan halin. Zuciyarta da jikinta na sanyi ta nufosa. Bata ƙarasa ba ya juya ya koma hanyar da ya shigo, ya fita. Idanuwansa na kaɗawa jajir. Cak ta tsaya ita ma daga inda take, ba tare da ta ƙarasa inda ya bari ɗin ba. Jikinta na wani irin sanyi, zuciyarta na shiga tsoro. Haka kawai. Jamilu direba na ƙoƙarin isa gate gurin securities yana juyowa ya hango mai gidan nasa tafe. Da sauri ya juya ya isa motar, ya buɗe masa. Yana buɗe baki zai yi magana Aƙil Asad ya katse sa kai tsaye da cewa, "Ikeja GRA right now?" "Okay Sheikh." Rufe ƙofar yayi ya zagaya da sauri ya shiga, tare da tayarwa. Ba ɓata lokaci da ribas ya fita gidan suka hau titi. Da wani irin gudu suka kama hanyar Ikeja GRA, kamar yadda Al'amin ya turo masa adires ɗin. Hotonta ne yake yawo cikin kansa da idanuwansa. Rintsa kyawawan idanuwansa da suka yi jajir ya yi.
Wani ɗaci da ke zuciyarsa yana gauraya bakinsa tare da ƙafar da yawunsa da suka yi ɗaci. Babu yanda maminsa za ta koma a duniya ya kasa gane ta. Shekarun da suka yi a rabe ba za su taɓa goge masa asalin kamanninta ba da suke zane a zuciyarsa da rayuwarsa, duk canji da sauyawar da za ta yi. Hajiya Zainab kuwa suna baro wurin kai tsaye gida suka nufa. Zuciyarta na sake ɗaukar nauyi, da wani irin ɗaci da ta manta yadda yake a zuciya. Lulu da ya shiga damuwar halin da ta shiga ɗin, ya kalle ta yana sake tambayar ta, ko za su tafi asibitin ne? A hankali ta girgiza masa kai tana ƙoƙarin dawowa hayyacinta, saboda ganin yadda ya damu. Sai dai amon muryar Aƙil Asad ya daki zuciyarta, mugun dukan da ta kasa daidaita kanta. Suna isa gida ta yi bedroom ɗinta da sauri ta rufe kanta, tana dafa zuciyarta da ke zafi da raɗaɗi. Siddi ce da ke zaune falon ta miƙe ta bi ta, tana kiran sunanta cike da so da kulawa tana cewa, "Mommy, are you okay? Mommy, me ya same ki? Mommy, please, me yake faruwa? Ba ki da lafiya ne?" Kasa magana Hajiya Zainab ta yi sai ƙoƙarin hana kanta shiga shock take yi. Amal ce ta shigo ɗakin ita ma tana kallon Momin, saboda tana shigowa Bilkisu ta sanar da ita, kamar Momin ba lafiya. Ta ji Siddi na ɗaga murya. Ƙarasowa ta yi ta zauna gefen Momin ta riƙo hannayenta biyu. Tana kallon Siddi ta ce, "Mai ya same ta? Momi, menene? Wani abin ya faru ne?" Rintsa idanuwanta da suka fara ƙoƙarin sauyawa ta yi tana tunanin meye haɗinta da su Aƙil ɗin da za ta damu kuma. Ai rayuwarta ba ta da wani haɗi ko da a mafarki ne bare a zahiri. ‘'Ya'yanta da ɗan uwanta Lulu su ne kaɗai jininta, kuma abin da ya kamata ta damu a kansa. Ta manta ta yi alƙawarin rufe babin rayuwar Zainab 'yar Malam.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat.
Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.